Across ocean and land.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، shugaban wannan makaranta Ustad Abubakar Dankal, malaman wannan makaranta musamman Ustad Umar Dankal, Ustad Abubakar Kangiwa, Allah rama 'yan agaji, 'yan uwa masu sauraronmu daga waje maza da mata, muna yi muku gaisuwar Islama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A ‘yan uwa, kamar yadda bayani ya gabata, cikin iko na Allah yau ya taimake mu da samun dama domin mu zo mu ziyarci wannan makaranta domin gabatar da takaitacciyar nasiha a cikin wannan muhadara mai albarka a wannan makaranta Madarasatu Hayatul Islam a Argungu, wadda an fi saninta da suna Millionaires Quarters. Sai dai abin tausayi kuma ba ku da kuɗin. 'Yan makaranta, muna yi maku murna da Allah ya maku baiwa ya taimake ku kuka samu damar buɗe wannan islamiyya tare da taimakawar abokinmu Malam Abubakar Kangiwa, wanda ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Shi ya je ya kai mini report cewa gwamnati ta ƙarƙashin ma'aikatan land suna ƙoƙari su karɓe wannan wurin. Wannan shi ya ba mu dama muka shigo muka zagaye makaranta, muka kuma rubuta ma gwamnati, har cikin taimakon Allah wannan al'amari ya tabbata. Ya uwa musulma, kamar yadda bayani ya gabata, duk wani surutu wanda ba na tilas ba, da Allah a bar shi, domin kada mu je mu nuna da ba ɗalibai muke ba. Sannan ina so in ba ku shawara, ku yi ƙoƙari ku ƙirƙiro uniform, ma'ana tuwahi na wannan makaranta na bai ɗaya.
Mata waɗanda Allah ya sani ba su da hali, to sai a taimaka musu, amma dai akwai buƙatar ya zamana kun ɗinka tufahi na kalar wannan makaranta don ku dace da sauran ɗalibai waɗanda suke matan aure 'yan uwanku, waɗanda idan an ga fitowarsu ana iya gane wannan tuwahi na irin makaranta iri kaza ne. Allah ya taimake mu. Ku bari mu karanta wata takaitacciyar sura da yake darasin namu ba zai wuce minti 45 ba zuwa 50. Wannan takaitacciyar sura, sura ce wadda yake dukkan ku kun sha karanta wannan sura, kuma mafi yawa daga cikinku wato suna yawan sallah da wannan sura. Wato wannan sura tana buƙatar kowace musulma ta fahimci cewa in dai don tara abin duniya ne, to wannan bai dace ya kasance mutum ya halakar da kanshi ba ranar tashin alkiyama. Saboda haka akwai buƙatar ɗan adam ya sani dai ko da yana son duniya ko bai son ta, dole ne ɗan adam ya san dai baƙunci ya kawo shi. Kuma ko mutum yana da duniya ko bai da ita, bai isa ya wuce lokacin da Allah ya tsaga mishi ba. Bakin shekaru ga wanda ma Allah ya mabaiwa ya yi shekaru, ko kuma watanni ga wanda Allah ya ma ni'imar zai yi watanni, ko kuma kwanukan da Allah ya ƙaddari mutum ya gani ga wanda Allah ya yi mai baiwa zai iya yin kwanaki ɗin. Ala halin da mu da ke wajibi ne hajiya mu sani cewa makabarta Argungu fa tana nan tana ta ɗaukar baƙi. Allah ya sani mata ba sa zuwa ziyarar makabarta, inda kuna zuwa lalle za ku fahimci irin yadda ake mutuwa ya saba ma yadda ake mutuwa a da. Domin idan ɗan uwa ya rasu ka kai shi makabarta yanzu aka yi jana'izarsa, to idan mutum ya dawo bayan wata ɗaya, irin ɗimbin jama'ar da aka bizne bayan tafiyar shi, bayan sun yi jana'izar ɗan uwansu, abin yana da ban mamaki ƙwarai. Ya zama da yawa da kasan mahauta ana yanka 'ya'yan awaki, kamar haka ne yanzu mutuwa take farautar jama'a kuma take ɗaukar su. Da mutuwa sai mutum ya manyanta, ya tsufa, sannan sai a ce ai da an ji kuka sai a ce halin tsohuwan nan babu ta, sai a ce ai tsohuwa ta riga mu. Amma yanzu mace na cikin ƙurciyarta, aihuwa ɗaya biyu, shikenan sai a yi sanarwa a ce ai Allah ya karɓi rayuwarta, saɓanin da. Abinda muke roƙo Allah ya ba mu cikawa da imani. Wannan sura taƙaitacciya ita ce suratu Takasur. Allah subhanahu wa ta'ala yana buɗe suran yana cewa:
بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda malamai suka sunanta alal istihbab, ana buƙata a buɗe wannan sura da basmala kamar sauran surori in ban da suratu Tauba, kamar yadda Alƙur'ani ya tsaro. Na biyu, ita wannan sura akwai abin da take karantarsuwa. Mawdu'iha ra'isi annahayu an tabahi bi kasratil amwali wan nafar. Wannan sura tana hana yawan alfahari, tana hana alfahari da yawan dukiya, alfahari da yawan matsayi.
Wannan sura abin da take buƙata kowane mutum ya gaya zai ya gama da duniyan nan lafiya. Kuma ana son kowace mutum, kowace mace, kowane ɗan adam namiji ya ɗan yi ƙoƙari ya yi wani tanadi domin abin da ke tahe a gabansa. Wani sahabi ya tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, ya ce da shi, ina buƙata ya manzan Allah ka ɗora ni akan wani aiki ko wata halayya ko wata ɗabi'a ko wata rayuwa, ka nuna mini wani abu wanda in na riƙe shi to zan zan masoyin Allah, Allah zai so ni. Bayan Allah ya so ni kuma ina son mutane su so ni nima. Amma ka gwada mini mi zan yi Allah ya zama yana so na, mutane kuma suna so na. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya bashi amsa da cewa ka guji duniya, ma'ana ka zan ba ka son tara abin duniya, duniya ba ta dame ka ba. Da zarar ka zan mai gudun duniya to Allah zai ƙaunace ka, Allah zai so ka. Da zarar ba ka da kwaɗai ga abin da ke hannayen al'umma, ba ka damu da duk abin da suka mallaka ba, ba ka da kwaɗayi, to Allah ya san su ma mutane za su so ka. Wannan abu biyu, ko mace aure take zaune da mijinta ba ta yawan kawo mai matsaloli na ta tara dukiya, in Allah ya da sai soyayya ta daɗa shiga tsakaninta da mai gidanta. Amma yau da ki ta ganin abokiyarki ko ki je ɗauka amarya ko ki je ganin biki, sai ke dawo ɓace, mai gida me ya faru? Wallahi wance ta an sai mata kaza, an sai mata kaza, an sai mata kaza, ni gani nan, ni kaza, ni kaza, ki dawo ɓace. To kullum mai gidanki in ya lura kina ƙora idanu kina kallon abin da mutanen maƙota suka mallaka don ke baki da. Ba ki hankuri da ɗan abun da yake rorowa yana kawowa, to zamantakewa ki da shi na soyayya ba zai yi inganci ba. Shi yasa Allah yake cewa la tamuddanna aynayk
ولا تمدن عينيك
ila ma mata'ana bihi.
ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walaƙad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'anil azim la tamuddanna aynaka ila ma mata'ana bihi menene azwajan minhum wala tahzan alaihim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma annabi, kai manzon Allah ka iya Fatiha, kuma mun saukan maka da suratul Fatiha wadda ko bakin ciki ya maka yawa in ka karanta ta Allah zai yaye maka bakin ciki. Mun saukan maka da Fatiha, da ita kake sallar farilla, da ita kake sallar nafila, kana karanta ta kayi addu'a. Kai wannan kyauta da muka yi maka na suratul Fatiha kyauta ce mai tsananin girman gaske. Don haka tun da kana da Fatiha to kada ka ƙura idonka kana kallon abin da muka yi ma wani don mun bashi duniya. Mun bashi duniya, kai mun baka Ƙur'ani. Don haka ya ce wal Ƙur'anil azim, mun kuma baka Ƙur'ani. To wanda ya iya Fatiha kuma ya san wani abu na Ƙur'ani cikin littafin Allah, to duk abin da Allah ke ba ɗan adam ya yi ma. In ka dawo kana tunanin ni ban da komi, hajiya ga kin sauke Ƙur'ani ko kuma kina kan karatun Ƙur'ani, kuma hawa yau baki da komi, kalla wallahi kina da komi. Shi yasa ma masu magana suke cewa wanda duk Allah ya bashi wani abu na Ƙur'ani kuma ya dinga ƙura ido yana kallon gidan wata, kina kallon wata duniya wata can daban, kina rena ɗan abin da Allah ya hore miki, to babu shakka ke girmama walaƙantaccen abu, ke kuma ƙasƙantar da abu mai muhimmanci. Ban sani ba ko kun gane ma'anar hadisi Ƙur'ani ba, da gwamna wanda bai san Ƙur'ani ba, da shugaban ƙasa wanda bai san Ƙur'ani ba, da alaramman da ya san Alƙur'ani, Bai wuce bai mallaki komi ba sai keke. Ana so a gwada muku cewa Allah ramman da ya san Ƙur'ani ya yi gwamna dubu wanda bai san Ƙur'ani ba. Don haka kada a damu a ce to ai gwamna yana da gida, gwamna yana da motoci, gwamna yana da kuɗi, gwamna yana da mulki. Nan na duniya aka ganin su da tasiri, ranar alkiyama duk wannan abun bai da wata fa'ida. Kuma lahira ita ce a gidan da ake son a samu fa'ida. A lahira duk abin da bai da fa'ida abu ne da kake roƙon Allah ya nisantar da shi a wajenka. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alhakumut takasur. Wasu daga cikinku alfahari, ni na hita wallahi, ni na fi ƙarfinta, ita waye can, ita kaza, ubanta ma waye, uwarta ma waye, ni da aka kaza. A'a, ai ba wanda a wata tsiya in ji Allah, inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi ku tsoron Allah shi a wata tsiya. Ana buƙata ne a samu mutum mai aƙida, mai ruhin Islam, mai ruhin addini. Hatta wurin aure, abin da Allah ya ce mai aure ya duba, kada shi dubi dukiya, haka ma'aiki ya nuna, kada ka dubi kyawun mace, amma ka dubi ruhinta ga addinin Islam. Mace na son musulunci, to wannan abun ka ba shi girma ƙwarai. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam wani dalili ya sa ya taɓa sakin matarsa mai suna Hafsat, ɗiya Sayyidina Umar bin Khattabin radiyallahu an, khalifar manzon Allah na biyu, ya taɓa sake ta. Daga sama Allah ya turo mala'iki a guje ya je ya sallama ga manzon Allah salawatullahi wa salamu alai. Amma Allah ya ce ka gaya mai ya mai da Hafsat ɗakinta. Hafsat mata ce mai yawan sallah, mai yawan azumi na taɗawa'i, balle azumin farilla, ga ta da yawan lizimta karatun Ƙur'ani. Wayannan muhimman abubuwa ba a hidda mace a gida in Allah ya sa mata irin wannan. Daga cikin mata ka je ka aure mace ba ta da kayan ɗaki na birgewa, amma mata ce wadda akai-akai tana karatun Ƙur'ani. Mata ce akai-akai gwargwado tana sa 'ya'yanka ga layin addini. Wawan mai gida kawai sai ya ɗora rena ta, yana mata kallon banza, yana ɗaukar ta kamar walaƙantacciyar mata, saboda bata iya kutungwila ba, bata iya ƙarya ba, bata iya nehu ba, bata iya abubuwan damfara ba. Abinda musulunci ya ɗora maza a kai ne su ba da muhimmanci ga mata mai ruhin addini. Wannan shine abin nan hikima. Ita ma mace ana son ta lura ta ba da muhimmanci ga mijinta idan ta ga mijinta yana son addini, domin dai duk ƙarshen duniya gabaki ɗayanta masu addini za su ci gajiyar rayuwa. Ko ba mutuwa ba, tsuha na zuwa, shi kuma tsuha da ya zo to zai fara ba da kamishin budurci da aka yi. Tanda kina budurwa, ke ba buruwanki ba ki da kamun kai, addini bai dame ki ba, har ki kai ki zama babban mace, sallah ma sai an yi ta rikici da ke, ballantanan azumi, kin sha azumi na Ramadan ranko sai ya zama lalura. Wayannan abubuwa da kike gani kamar wasa, can zuwa girmanki da manyantanki da tsufanki sai abin ya dinga biyo miki baya. In ke manyanta a cikin addini, to Allah zai miki shirye-shiryen wadda za ki cika da imani, ki yi ban kwana da duniya cikin sutura da mutunci da ɗaukaka a wurin Allah. In ko Allah ya san tun kina da ƙurciya duniya ta kwashe ki, alfahari ya ɗibe ki, baki san addini ba, baki karatu, baki damu da harkar Islam, sai zuwa ƙarewan manyantarki, wallahi sai ki ga da Allah zai wulaƙanta ki. Akwai mutumin da in zai bar duniya ba a bari ma ya san halin da yake ciki, balle ya ban kwana da iyali, balle ki yi wasiya, balle ki yi kalmomin ƙwarai, wane ku kula da ƙannanku, wance ki yi kaza, wance na bi na bashi, wance na kaza. Allah ya faɗa irin wannan cikin suratul Yasin. La yastadi'u da tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Allah ya ce wasici ma ba za su iya ba. Allah bai yi musu lamuni da za su yi ma 'yan uwansu wasiya. Za a kashe su. Wani ma sai a sa shi wata 6 yana sheda, amma bai san da wa yake ba, bai jin magana kowa, bai san kowa ba, har tsawon wata 6 kuma ya mutu haka nan.
Akwai bashin azumi oho, bashin sallah oho, menene duba a sani ba, ya ruɗe gaba ɗaya. Wani sai sati 2 gashi duniya amma bai san ina na yake ba. ‘Ya'ya ne su shigo bai san sun shigo ba, iyaye ne su shigo bai san suna nan ba, matar shi na riƙe da hannunsa bai san tana yi ba. To irin wannan rayuwa wajibi na mutum ya roƙi Allah ya masa kyakkyawan ƙarshe. Kuma daga cikin abun da ke kawo ma ɗan adam kyakkyawan ƙarshe, ana buƙatar mutane su yawaita kiyaye azkar, kuma ku yawaita addu'a da istighfari, kuma ku yawaita sadaka. Irin waɗanda suke shigowa bayan Allah, ki yi ƙoƙari abinci ya ishe ku, ga ɗan saura ya rage, kada ku zubar da shi cikin kwata. Ku yi ƙoƙari ku samu wani bawan Allah ko maraye ya ɗan ci daga cikin abincinku. Kada ki rena ko da ɗan luƙuma ɗaya a gidanku wani ke shigowa ya ci, ki gode ma Allah. Wannan ɗan abun da ke rena yana iya ja miki buhu ɗaya daga wurin Allah. Shine Allah ya ce alhakumu takasur. Babu shakka ƙoƙarin alfahari da tara abin duniya, alfahari da nasaba, alfahari da kyawun jiki ko dukiya. An sha karanta muku cikin hadisai, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum, innama yanzuru ila ma fi qulubikum. Ubangiji ba kyawun jikinki da zatinki yake kallo ba, abinda Allah ke kuma ba suran jikinki yake kallo ba. Abinda Allah ke kallon ki da shi menene ke cikin zuciyarki. Zuciyarki ita Allah yake kallo. Ke mata ce saliha, mata ce mai imani. Domin duniya gaba ɗaya ni'imar ta guda huɗu ne. Na farko ni'imatul Islam, Allah shi mutum musulmi, wannan ni'ima ce babba. Na biyu, Allah ya aurar da kai mar'atu saliha, ka auri mace ta gari, wanda annabi ya siffanta mar'atu saliha a cikin hadisi yana cewa in ka yi rantsuwa da Allah a kanta za ta barrantar da kai. Wallahi hajiya, in na dawo na samu wannan abun ba a ɗauke shi ba daga nan, wallahi za mu haɗu. Annabi ya ce in mata kirki ce mar'atu saliha za ta yi gaggawa ta ɗauke wannan abu. Wallahi hajiya, in na ji labarin ke tafi wurin taron nan ba da ya data ba, wallahi za mu haɗu. Sai hajiya ya dawo ya iske hajiya bata je taro ba. Wallahi hajiya, kar ki kuskure ki koma gidan maƙotan nan in ba ke gaya min ba. Sai a samu hajiya ta lura da rantsuwa ba ta yi ba. Annabi ya ce cikin abin da ke ni'imomi na duniya, a baka mata wadda in ka yi rantsuwa da Allah akan wani abu za ta yi ƙoƙari ta tsare kada ka fara ta hauka, kada rantsuwa ta cika, kada wani bala'i ya same ka akan kayi rantsuwa ba ta san me zai biyo baya ba. Saboda haka sai ta yi ƙoƙari ta kuɓutar da kai. Na biyu, in ya dube ta sai ya ji farin rai. Wannan ya nuna kenan ana buƙatar ƙawa, ana buƙatar ta zama mai ba da fuska, ana buƙatar ta zama mai lafazi mai kyau. Domin abin da za ku lura da shi, lalle addini shi zai kai ku aljanna, amma a ƙarƙashin aure. Shi yasa ma'aiki alaihi salatu wassalam ce ma damar mace ta yi da'a ga Allah, ta yi da'a ga manzon Allah, ta yi da'a ga mijinta, annabi ya ce za ta shiga aljanna ubangijinta. Wani hadisi ma abin da ma'aiki ya ce, duk matar da ta bar duniya Allah ya mata rasuwa, alhali hatta mutu mijinta ya yarda da ita, annabi ya ce kaɗa'an za ta shiga aljanna. Ke bar duniya amma baki da fushin miji, ke bar duniya baki da wata gaba da miji, ke bar duniya alhali mijin kina bakin ciki akan rasuwarki, mijin kina kuka, ke bar duniya yana ta tunanin kaka zai. Ga mata da yawa, amma zaman da yi da ke ya ji daɗin hulɗar da ki da shi, ya ji daɗin wanda kuka zauna, yana wayo shi Allah yanzu kaka ina zan samu irinta. Sai annabi ya ce to wannan shaida da damuwa da ya kama mijinta akan rasuwarta ya nuna mijinta yana jin daɗin rayuwa da ita, an ba ta aljanna rahama daga wurin subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yana ƙarfafa muku, akwai laifuffuka akan maza, amma dai ni kullum abun da nake lura da shi, wato mace ta yi haƙuri sama da yadda miji zai yi haƙuri.
Domin kada ki haddasa wa kanki baƙin ciki tare da baƙin ciki. Mijinki ko da ba shi da gaskiya, ya haƙuri. Domin yanzu kina da ‘ya'ya, gidanki an samu matsala ke bar gidan. Ko da wanda za ki aura ya fi shi so dubu, amma ‘ya'yan nan dai zuciyanki ba za ta yahe ba. To kin ga hankalinki ya rabu biyu. Sannan an yi bincike mai zurfi an gano duk 'ya'yan da suka girma ba tare da ubansu da uwarsu wuri ɗaya ba, to wa'yannan 'ya'ya ba za su samu ƙwaƙwalwa ba kamar 'ya'yan da suka girma alhali ga uba ga uwa. Ana buƙatar ya kasance yara sun girma nan ga uwarsu nan ga ubansu, suna tsotson tarbiyya da alaƙa da ɗabi'a daga wurin uba, wani lokaci daga wurin uwar. Kuma hajiya, barin gaya miki, ba wani abu ake ce ma duniya ba face haƙuri. Duk inda mutum ya samu kai ne zai samu, zai ga yanayin wurin nan akwai illolin da ke ɓata mai rayuwa. Ko ina mutum ya samu kai ne a duniya, yana yiwa abin da ya sa kike rena halin da kike ciki, kike rena matsayar mijinki, kike ganin kamar baki da daɗi, inda ko a ce tun auren nan ban aure shi ba, inda wani ne aura, inda kaza, inda kaza, inda kaza. To su ko wa'annan mata, inda za ki yi abokiya da ɗaya daga cikinsu, wata rana za ki ji tana cewa baƙin ciki ya ishe ni, ni wallahi wanga baƙin aure, ni wallahi wanga kaza. Ke ko kina nan kina targeting a ce can da a ce can kike. Saboda haka a bayan Allah ana buƙatar ku lura, in dai tunanin tara dukiya ne ko tunanin girma da wani alfahari, ku ba addini muhimmanci. Inna akramakum indallahi atqakum. Mafi darajar ku da girman ku ɗan adam gaba ɗaya atqakum, wanda ya fi ku tsare shari'a, ya fi ku bin Allah, ya fi ku da'a ga Allah, ya fi ku daraja a wurin Allah. Wanda ya fi ka daraja a wurin Allah, duniya da alkiyama zai fi ka kwanciyar hankali. Don haka ya ce alhakum mutakasir hatta
حتى زرتم المقابر.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kuna nan kuna ta tunanin ku tara abin duniya, mizan aje, mizan ya kamata ina da kaza, ina da filaye, ina da kaza, ya kamata kaza, ya kamata kaza. Mutum bai shirya kai ne da Allah ba wurin addini, hatta zurtumul maqabir, har kuka waye gari sai gashi kun ziyarci makabartu. Bi an mutum fadkhiltum fiha, shine kuka mutu aka shigar da ku a cikin kabari. Malamai sun yi bincike, shin ita mutuwa yaya na me ake ce ma mutuwa? Ko ya dai yake dai mutuwa ba wani abu ne da ake gani da ido ba. Ita mutuwa sifa ce kawai. Mala'iki ne zai zo ya zare ran ɗan adam, kamar yadda Allah ya ce ƙul ya tawaffakum.
قل يتوفيكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Ƙul ka ce da su ya tawaffakum malakul maut, babu shakka mala'ikin mutuwa ne zai karɓi rayuwarku. Wani irin mala'iki ne? Mata suna cewa Azra'ilu. Asalin kalma Azra'ilu babu ita a cikin littafin Allah. Asalin kalma Azra'ilu babu ita a cikin hadisai. Amma an saba da cewa mala'ikin mutuwa sunan shi Azra'ilu. Amma dai sunna bata bayyana menene sunan mala'ikin mutuwa ba. Abinda kawai Ƙur'ani ya ce malakul maut, mala'ikin mutuwa. Hadisi ya tabbata cewa mala'ikun da ake aikowa su karɓi rayuwa aƙallan mala'iki 10, akwai ruwayar mala'iki 15. Ko mala'iki ɗaya ake aikowa ya karɓi rayuwarki kina cikin lalura, to balle a turo mala'iki 10 za su zo su tare gidajenku, za su dinga sassauka, ba lokaci ɗaya za su zo ba. Kamar yadda Allah ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allahu.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تهزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Innal ladhina qalu rabbuna Allahu summa istaqamu.
Don mutum ya ce la ilaha illallah, in bai aikin la ilaha illallah ya yi aikin banza. In mutum ya ce ni musulmi ne baya aikin musulunci, ya yi aikin banza. Daɗin bakin ɗan adam bai birge Allah, da fatar bakin ɗan adam bai birge Allah. Abin da ke birge Allah faɗa da cikawa. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu summa istaqamu. Wayanda suka ce Allah shine Ubangijinmu kuma suka dage suka tsaye da ƙafa suka yi aiki da umarnin Allah, Allah ya musu alƙawali ta tanazzalu alaihimul mala'ika. Ranar mutuwa za ki sha mamaki yanda mala'iki zai zo ya fara zuwa ya gaya miki wance lokacin tafiya yayi. Kina yana gaya miki lokacin tafiya yayi, ana ganin an taki ta kaɗa, idanu sun yi ƙwaƙwalniya, hankali ya tashi, sai wani mala'iki ya zo ya ce karki damu, saboda akwai a inda za kina nan ya fi inda kike nan, saboda haka ki yi haƙuri. Har a sa wani mala'iki ya zauna kusa ga gadonki yana hira da ke, yana ɗauka hankalinki, masu ɗiba rai kuma suna zarar rayukan, suna ɗiba rai, suna ɗiba rai. Domin an siffanta ɗiba ran da cewa za a ɗibi rayuwan gwargwadon wada ɗan adam yake. Idan ɗan adam ya zama mai akan aƙida, mai akan imani, zai ji sauƙin ɗiban rayuwa. Idan ɗan adam ya zama mai saɓa ma Allah, mai yin wada ya ga dama, to zai ji zafin fitar rayuwan nan tashi. Amma idan mutum ya zama na ƙwarai, ta tanazzalu alaihimul mala'ika Allah ta khafu wa la tahzanu wa antumul aminina wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Mala'iku za su dinga cewa Allah ta khafu, hajiya karki ji tsoron mutuwa, karki ji tsoron kabari. Wallahi ina gaya muku abubuwa biyar babu abin da ya kai su daɗi, sharaɗi guda kawai suke nema. Babu abin da ya yi daɗi kamar mutuwa, babu abin da ya yi daɗi kamar zama cikin kabari, babu abin da adda daɗi kamar hawan siraɗi, babu abin da ya kai rabon takardu daɗi, babu abin da ya kai ni kiyama daɗi. Duk wa'azoza da aka yi ana gwada bala'i da fitina da zuha gumin jikin mutane, wayo ƙwaƙwalwa na tafasa. Laisa matuƙar hajiya mutum ya cika sharuɗan la ilaha illallah, to wurin ɗiban rayuwa ma zai ji daɗin yana ɗiban rai ana mai nishaɗi, kamar yadda Allah ya ce wannan zi'ati.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا والناشطات نشطا.
Alƙur'ani ya ce Bismillahir rahmanir rahim wannan zi'ati garqa. Ke da jin garka ke san akwai matsala. Wannan shitati nashta, ke da jin nashta kin san akwai sauƙi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan zi'ati garka. Ni Allah da kaina na rantse da mala'iku masu danne kahiri ko mara addini, suna kakkace jiyoji ne, suna fiffisgar ransa, babu tausayi, babu rahama, babu tausawa, babu ragowa. Allah ya ce kai, ina rantsuwa da su don ina jin daɗi suna wulaƙanta mara addini in zai mutu. Sai Allah ya ce wannan shi ta nashta, amma ina rantsuwa da wasu mala'iku masu tausayi, masu nishaɗi, masu hira ga musulmi a lokacin da zai mutu. Shine fassarar abin nan wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Ana muku bishara da aljanna wadda aka yi muku alkawali. Kada ku ji tsoron kabari, babu matsala kabari saboda ku kun ci jarabawa. Kar ki ji tsoron kiyama, komin ki lafiya lau, babu matsala, hankalinki ba zai tashi ba. Saboda haka duk abin da za ku yi yaki hajjiya, yi ƙoƙari addini ya yi kyau, yi ƙoƙari aƙida ta yi kyau. Kun gani mun zo cikin wani lokaci mai haɗari. Bokaye da 'yan tsibbo suna caccanza salo, amma sun fi cin kasuwarsu a ɓangaren kuku mata, sun fi samun nasara ta naku janibi. Mu dai cikin taimakon Allah, tunda wa'azi ya ɓullo na aƙida muka karɓa, mun yahe irin waɗannan hanyoyi. Ku ne adda saura har yanzu, don har yanzu akwai matan ahali sunna masu zuwa wurin 'yan tsibbo. Har yanzu akwai matan ahali sunna. Ni na san akwai wani malami, shugaba ne na ƙungiya cikin shugabanni na ƙasa. Wata ran mun je muka ɗauki juna a mota za mu tafi Jos. Muna ɗagawa mun bar direban mu a wurin, kafin mu dawo Gaban direban na malamin tsibbo ya taho ya bata wasu kayayyakin tsibbace-tsibbace ta shiga da su a cikin gida. Kun ga wannan zalunci ne, kun ga wannan cin amana ne. Mijinki dai ya gwada miki wannan layi bai da kyau, ba ra'ayi ne ba ne, ya kawo aya, ya kawo hadisi, ya gwada miki dokar Allah, ya ɗora ki ga daidai don ya gudu tare ku tsira tare. Amma kina bari ya ɗaga ke ɗauki mayafi ko hijabi ke sheƙa, ke tafi wannan gida. Kuma mafi yawan masu tsibban nan sai sun yi zina da ku suke muku tsibbo, domin mafi yawan ɗan tsibba matar shi ƙazama ce, shi ma ƙazami ne. Ku kuma Allah ya tsare ku yana shawa. Sannan fasikai sun fi shawar mace mai fita cikin suturar musulunci, domin asalin fasikanci ƙawace-ƙawacen iblis ne. Don haka ya fi ƙawata ma mutum inda addini yake, inda imani yake ɗabbaƙuwa. La ilaha illallah. Me zai sa wannan yaudara? Kina aure da mai imani, amma kuma kina da wata bakar hanya ɓoye. Na taɓa ba ku labari da muka yi muhadarar mata wurin rufe tafsirin Ramadan. A cikin state ɗinmu abin ya zo ya faru. Wani abu ne wanda yake yana ba mu mamaki ƙwarai da gaske. Alhaji ne ya zo fa ya ce a shirya mai wata shi matan aure kawai yake so ya yi fasikanci da su. Ya ga wata mata mai shigowa gida ne, ya ɗauke ta mata ya ce irin wadda take shashasha da ya ga sifofinta ya ɗauka mata hanya ce kawai. Sai ya shirya da ita ta dinga kawo mai matan aure a gida ne na wuri kaza. Don daga cikin abin da ba a so duniya, ba a son magidanci ya tara gidaje. Yawan gidaje yana jawo fasikanci, yana jawo mazanku su lalace in akwai gidaje da yawa. Da yawa suna barin zunubi saboda mutum bai da malaba. To rashin malaban nan zai taimaka. Shi yasa talauci kan shi wani lokaci yana ɗan yi amfani irin nashi. Amma da yawa tajiran nan da ke da gidaje, wani Abuja, wani Kaduna, wani Birnin Kebbi, wani Argungu, gida 10, wani gida baki ko sanin sanda yake shiga wannan gidan. Abokai ne ma ba su sanin yana gidan, ya aje mai gadi kawai ɗan baruwanmu. To nan na zai dinga shiga da abubuwan da ba su dace ba. Matan nan ta je ta shirya da matatai. Domin kamar yadda annabi ya gaya muku, ɗayanmu aka ce in kana tafiya sai ka ga wata mata sai ta baka shawa. Annabi ya ce koma gida mana, kana da mata a gida. Abin da ke ga wannan mata da ta baka shawa ta azaba shi ke ga matarka ta rahama. Shaiɗan ne kawai wallahi yake ƙawata al'amura. Wani lokaci ma matarka ta fi birgewa, ta fi ƙurciya, ta fi ma'ana, ta fi sha'awa, amma sai shaiɗan sai ya ƙawata maka wadda kamar jaka-jaka can daban. Kuma sai zuciyarka ta gwada maka wato wancan ko ya fi, saboda me? Saboda can azaba Allah take. Kamar yadda ke ma mijinki ya fi birgewa, ya fi ma'ana, ya fi ba da sha'awa, ya fi sha'awar kwanciya, ya fi ba da abin halitta ƙwarai, amma ke rena shi. Don ɗan adam kullum yakan rena abin da ya mallaka, sai ya ɗora ƙura ido ga abin da bai mallaka ba. Saboda ɗan adam hulikal insan halo, yana da halo, ciyo a cikin zuciyar shi na halo. Wannan mata ta dawo cikin gida ta shirya da abokiyarta. Wance e, mai gidanki wane ya ce in dinga nemo mai matan aure a gida ne na wuri kaza in kai mai ya dinga kwanciya da su, abin da yake shawa kenan. Na tambaye me jingata, ya faɗa min zan baki kaza, zan baki kaza, zan baki kaza. Wadda ki kawo min kuma zan baki kaza, ki bata, in baki turmi kaza, in baki kuɗi kaza, ki dinga bayarwa. Shikenan matar nan ta ce to yayi daidai, amma ni ya za a yi bai gane ni ba, tunda mata shi nake ya sani. Ya ce a'a, kar ki damu, in ji ta, zan dinga aro miki tuwahi cikin gari, wata kala daban ina baki kina ɗaurawa, ki ci ado, ki ɗebe duk suturar da ya sani. Zan sa mai sharaɗi, matan aure ne fa, ba sa so a kunna wuta don ka a gane ko matan waye. Kai dai iyakarka kana so zan kawo ma. Ya ce ya yarda. Matar shi ake take cin ado, Ta je cikin ɗakin da yake so ya fasikanci da matan aure. Daga wannan lokacin ya je sai ya kwanta da matarsa. In ya dawo inda wannan kalwani ya sa a abin da yake tsammani, sai ya ɗora yin santi, yana yi mata godiya, yana nuna mata tsakani da Allah, tsakani da Allah dai kin gani ni wallahi yanzu nisan mata, mu dai mun aure dai kuna-kunanin mata, ga ni nan dai kullum ban san aure ba, ni kan dai na gaba ne kaza kaza, amma matan nan da ki kawo mini jiya wallahi na gode, na same ta yanda nake so in samu ɗiya mace, an yi kaza an yi kaza, kai ga wannan naki, ga wannan ki kai mata. Gobe kuma aka sake kawo mai, bai san matan nan ta jiya aka sake kawo mai ba. Ta ci ado, ta canza salo, ta kuma canza tuwahi. Sai da aka ɗau lokaci matan nan ta cika akwatin nan ta da kayayyaki birjik. Sai uwar gida ta leƙo ta shigo ɗakinta, sai ta ga tana canza tuwahi kala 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 kala, ga turare, ga kuɗin kashi, abin ya tayar mata da hankali. Sai ta ɗauka mai gida yake ƙabilanci, yana ɗauka kuɗi yana bata. Uwar gida ta yi hushi ta kungume ɗaki, mai gida ya dawo. Alhaji na dawowa ya sallama, uwar gida ta ƙyale shi. Hajiya kuma me ya faru? Me aka yi miki ne? Me ya faru ne? A to ni wallahi cin amanan nan da kaka yi min, ka ban takarda in ta gidanmu. Ke faɗa min me ya faru? To je ɗakin wancan, ai ga tuwahin nan da kaka bata, ga kuɗaɗen da kaka bata, amma ni an banni haka nan, kala kaza kawai garin yanzu kalar ta ya kai nau'i kaza. Ya tashi cikin hushi ya je ɗakin ta, ya zo ya dudduba ya ga tuwahi hawa hawa ga sunan. Ya zauna ya ce, ke ki gaya min waye baki wa'annan tufafi. Na ne ki tun kina budurwa idanun gana ki na sa akwai wata abu gare ki. Ki gaya mini waye baki wa'annan tufafi, wallahi in baki gaya mini ba yanzu nan zuwa lokaci kaza yana baki takarda. Ya iska banza kaza kaza. Don mafi yawan maza fasikai sun fi zargin matansu, don wadda mutum yake yi a sai kai matan ma in ta fita haka za ta yi. Shi yasa in asibiti ta te, in ina ta te, hankali ne bai kwanta ba, ya kama yawon titi, ya ɗora dibe-dibe ina ta shiga, don Allah ku diba min. To shi ma ba mutumin ƙwarai ba ne. Saboda haka hankali ne ba zai kwanta ba, gani ya kai ma ɓarawo, gani ya kai kowa ɓarawo ne. Sai matan nan ta aika abokiyar ta ta zo kafin Alhaji ya dawo ya sake ta. Da abokiyar ta ta dawo ce, wance eh to asiri na ya tonu. Ta ce min, ce wallahi Alhaji ya zo ya gane kishiya ta uwar gida ta ce kaza ta ce kaza, wayannan kayayyakin yanzu wallahi na shiga uku, ya ce sake ni zai yi, kuma ni ban san ya zan gaya mai ba. Abokiyar ta ce to ki bari ki haƙuri, ni zan je in gan shi. Ta fita ta je ta sallama ma Alhaji inda suke zama. Alhaji eh ya taho. Oh, wance ke taho? Eh to gaskiya dama na so in gaya miki, abokiyar nan taki wallahi ta taɓa ni, wasu tuwahi nake gani gare ta wa'anda ni dai ban san na sai mata ba, ko ba gaskiya ba. Ga uwar gidana yanzu ta zarge ni da cin amana da zalunci, na sai ma amarya ita ba na sai mata. Ni ya gama haɗa ne sai wannan ta yi dariya, cike ko ina miki magana kina dariya, ce dole in yi dariya domin Alhaji ai baka sa abin da ya faru ba. Wannan matar ba wata hanya da ta bi na samun tuwahin nan, wayannan tuwahin wallahi kai ka sawo su ka bata. Ya ce a ni wallahi ban sai su ni bata ba. Ta ce a wallahi kai ka sai tuwahin kuma naka ne. Ta ce ka tuna lokaci kaza ka sai atamfa mai kala kaza, duba ka gani in babu ta. Ka tuna rana kaza atamfa kaza ka kawo mai kala kaza, duba ka gani tana nan ciki. To wannan alkawari da muka yi da kai, in nemo maka matan aure ka dinga zina da su, kai kana ɗauka ta iska, ni ba iska ba ne. Shi yasa ni kuma ni gwada maka mu mata shedan ɗaya na ke ƙawata muku abin da yake ƙawata muku. Sai na shirya da abokiyata matarka, matarka ce ka kwana da ita rana kaza a gidanka da kake riyawar zina. Matarka ce ka kwana da ita rana kaza, duk ita ta ke canza salo, ina aro mata kayayyaki cikin gari, tana kwalliya, tana shining, tana Tana wani irin ƙyalƙyali, tana wani irin fita, shi ita ta kake kwanciya da ita har kake santi, kana cewa kai to matarka ce. Don Allah ki bari. Ce wallahi matan nan ta taka. Ya yi shiru, ya ce to shi kenan. Sai ya tashi sai ya koma gida. Sai ya ce to wance na ji abin da ya faru, don Allah ki tuwa min asiri, amma ki raba tuwahin ga da ke da uwar gida. Ta ce wallahi ban rabawa da uwar gida. Ba ki rabawa da uwar gida? Ce wallahi Alhaji an ban rabawa da ita. Ya ce to in ba ki rabawa da ita, bari in ki gwada min kala nawa na in sawo mata irinsu in bata a zauna lahiya. Ni dai yanzu dai don Allah ki tuwa min asiri. Ta ce in ka sawo mata ƙarin turmi ɗaya, dole ka so min ƙarin turmi ɗaya. Sai ce to ke da gashi turminki ya kai kaza. Ta ce jingata ne, jinga aka yi da ni wannan. A ƙarshe kuma bai da wanda zai ya sake sai ma uwar gida, ya sake lodo mata kuma. Dama hikimar baku wannan kisa, kuma abin mamaki wannan labarin a Kebbi State ne ya faru. To abin da yake faruwa, shaiɗan ɗai ne ke ƙawata ma mutane abubuwa. Shaiɗan ɗai na ke ƙawata ma mutane su wanga abu na da kyau, wanga bai da kyau, nan akaza, nan akaza, ga abin da Allah ya tsara gashi amma babu. To Allah ya shiryar da mu. Saboda haka in mutum ya shiga cikin kabarin nan, matuƙar ya shiga da imani, to babu tashin hankali, babu tsoro, babu matsala. Kamar yadda Allahu subhanahu wa ta'ala da kai ne ce, kalla idza balagatit taraqi.
كلا إذا بلغت التراق وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق.
Allah subhanahu wa ta'ala, mala'ikun nan in suka sauko za su ɗibi rayuwa. A wani ruwaya an ce za su matso rayuwa daga can wurin yatsa ne, suna mammatsawa a hankali, rayuwa tana yi sama, tana yi sama, tana yi sama, tana yi sama, har rayuwa ta kawo ga maƙogoro. Shine idza balagati taraqi, idan rayuwa ta kai ga ƙarshen maƙogoro, kaɗan ya rage yanzu a zare rayuwar a baki. A lokacin waƙila marraqa, sai a yi tambaya, mala'iki sai ya tambaya ko kuma tambaya ce daga Allah, ina mai tawada don kada rai ya fita, ma'ana ina mai tohi, ina staff nurse, ina likita, ina midwife, ina bokayen, ina 'yan tsibbo, ina mai addu'a, ina mai magani, ina mai wani abu. Ana tambaya yanzu yanzu kawai za a zare rai. Don haka yanzu in akwai mai iya yin wani abu wanda dama shi kuka dogara gare, kuka yi imani da shi, kuka ɗauka zai tsare ku, zai agajin ku, kun bar Allah. To yau gashi Allah ya tattaro rayuwa daga mafi nisan ƙasa, ya jajjawo ta ta zo ga maƙogoro. Waye isa ya wani aiki don kada ran a zare shi? Wakila man raq. A daidai wannan lokaci mutum ya ƙure ido kawai yana kallon sama, bai iya motsawa ko ina, ƙafafun shi gaba ɗaya sun lallawaye, bai iya tafiya da kansa. Ana nan ana ta nazarin haka, a ƙarshen an jima a zo a ɗibi rayuwansa, sai ya dinga kallon rayuwar. Shi yasa mai risala ya ce in mutum ya rasu, ku sa ku shahe mai idanu ku rufe su, domin zai dinga kallon mala'iku da suka ɗibi rayuwansa, zai yi ta kallon su. Shi yasa ido ne ke fitowa kamar girman ɗan goriba, yi gudan ƙato kamar dodo, kuma ya dingi kallon sama kenan har ya bar ganin su, amma bai iya kyaftawa, yana ta kallo an tafi da rai. Shi yasa aka ce a ɗan sa ruwa kaɗan sai a shafe mai huska te, shikenan fata ya riƙe. Wata rana an samu wata matsala, ina tsammanin a cikin Najeriya ne, an riga an rufe wani mutum amma an samu fitina. Don haka ana buƙatar likitoci da wasu wakilai na malamai a je a tona kabarin nan don a duba. Duk kwata-kwata mutuwa ta bai wuce kwana 3 ba. Sai accidentally sai aka sa da sunana cikin waɗanda za su je.
Na je na kama musu, aka tone kabarin nan, aka ɗauke itace a hankali, aka jajjaye ciyawar da akwai da mi. Wato abin da zai baki mamaki, duk ya faffasge likafanin saboda ƙiba. Duk likafanin ya tsatsage ko ina ya faffasge. Abin da ɗaya yake jira a taɓa shi ya fashe. Likita ya so ya aza, yana diban ina zai ɗan aza abin awo don ya yi tiresin waye kashe shi ko me sanadin mutuwarsa. Ko da aka kware ɓangaren fuskansa, idan aka ɗauko ƙwaye ido aka ba mutum ba zai iya jinƙe shi ba, ya yi girma. Wala Allah wallahu a'alam, mala'iku sun zo an yi tambaye-tambaye, ba a san me ya faru ba. Kuma idan aka mai da sati bayan an yi an ƙare, inda za a mai da sati a dawo a dubi gawan nan, za a iske kafaɗan nan kuma duka ta sauka, ya zazzage ƙasa. Fuska yanzu ba a gane ta, wuri ya hanci ya nanage, ido ya tsiyaye, shi kenan komi ya ruɓe. Ɗan adam wallahi ba kowa ba ne. Duk yadda dai mutum zai samu kai ne kabari, ya tahi da addini. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ɗan uwanku da Allah ya sa aka karɓi rayuwa ta muqarrabin.
وأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم.
Ɗan uwanku da Allah ya marasuwa, kuna ta kuka, kuna karɓar gaisuwa, hankali ya tashi. To in ɗan uwanku nan Allah ya sa yana ɗaya daga cikin makusanta Allah, kila annabi ne, kila wani manzo ne, kila wani waliyi ne, kila wani mummuni ko wani salihi bawan Allah da yana cikin manzanni kuma Allah ya karɓi rayuwa ta yi. Wannan mutulakan yana da certificate directly zuwa wucewa aljanna. Shi yasa Allah ya ce za a bashi sifa amarya, faraihun wa raihanu, zai zama cikin kayan ƙamshi da farin ciki da kayan ƙamshi da kuma abin murna akan shiga ne kabari. Shi yasa na ce kabari bai da matsala, tahowa ciki ba da imani ba an matsala. Akwai waɗanda sun hijin daɗin rayuwarsu a kabari bisa rayuwarsu ta duniya. Akwai matar da Allah zai sa ta cikin kabari sai ta ɗora godiya Allah da ta mutu. Yan uwanta na nan na kuka, ita tana can tana hamdala da Allah ita kan ma da ta mutu. In ki ga mutane na abin nan cikin matsala, to Allah ya kiyaye, an tahi da matsala. Kuma Allah ya ce za a shigar da su gidan aljanna. Wa amma
وأما إن كان من أصحاب اليمين.
To in ɗan uwanku kuma na cikin masu ayyukan ƙwarai, don haka ya mutu yana cikin mutanen dama, ya mutu da addini, ya mutu da imani. To ɗan uwanku da kuke wa kuka, ku kuke kuka, amma shi kan
فسلام لك من أصحاب اليمين.
To ku kuke kuka, amma shi yana cikin kalmar salama salama, don haka yana cikin farin ciki, ku ko kuna nan kuna kuka. Amma ɗan uwanku da an sa shi kabari sai ce alhamdulillah. Shi ya matsu ma ku ruhe shi ku te ku ba shi wuri, shi dama ya matsu ya bar duniya kuma ga sakamako mai kyau. Allah ya sa da mu cikin mummunai. Na'am.
وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من هميم وتصلية جحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce ɗan uwanku, babanku da Allah ya karɓi rayuwan shi shekaran jiya ko kuma ɗazu-ɗazu Allah ya mai rasuwa, an yi jana'iza, za a sa shi cikin kabari, kun taru kuna kuka. Amma ɗan uwanku, babanku, ko da yake duniya addini bai damai ba. Ga ku kuna zaman makoki kuna kuka, mata ana kama hannuwansu suna kuka. To amma ɗan uwan kuma sanda yake da rai addini bai damai ba, kuma ba ku yi mai nasiha ba. To sai Allah ya ce a gaya muku ku ba kuka, ai ba ku kuka ya cimma ba, ku kai dariya ta ku kai. Shi kan shi kuka ya cimma, don inda an ka sa shi fa nuzulun min hamim, masauki ne mai mugu mugun tanka ruwan zafi da ake wankin shi. In an zuba mai ruwan zafin duk naman jiki ne sai ya saɓule ya koma skeleto, kuma a sake cika tsokan, kuma a sake zuba mai ruwan zafi. Don haka ku kukan da kuka yi na ya mutu ta yi muku daɗi na don kwana uku kun manta da shi. Shi kan babanku shi kuka ya cimma.
Hikima shine ku yi ƙoƙari, kina tare da mijinki ba yi ibada bai addini, ki lallashe shi, ba sai ya mutu ba ki ɗora kuka. Kina tare da tsohonku da tsohuwa, ko alwala ba ta iya ba, yi ƙoƙari ki sa lallashe ta ta zo makaranta, ko ki yi ƙoƙari ke ki koya mata wadda za ta yi sallah, domin kada a sai a samu matsala ta wulaƙanta. Allah bai amfani da ɗan sarauta, bai amfani da ɗan wani mai kuɗi, bai amfani da ɗan kaza. Da mutum ya mutu za a dudduba littafan shi a gani na ƙwarai ne ko ba na ƙwarai ba, ayyukan me yake yi. Da wannan na zai samu irin fidda'un da kuka yi bai da wani tasiri ga wanda ya shiga kabari. Kamar yadda Allah ya ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
wa anna sa'ayahu sawfa yura thumma yujzahu. Allah ya ce wa an laysa lil insan, dan adam in ya mutu komi ya tsaya, illa ma sa'a, sai abin da tun da rayuwa ta yayi. Wa anna sa'ayahu sawfa yura, duk ayyuka ne da maganganu ne zai ga abin shi, zai ga abin shi. Sannan Allah ya sakan ka mishi da sakamakon, cikakken sakamako. Shi yasa Allah ya ce alhakumut takasur, kuna nan kuna shiriri ta tara dukiya, tara dabbobi, gine-ginen banza, wani ya gina gida 100 bai da masallaci. Kuna nan kuna wasa, ba ku yi ma addinin Allah aiki ba, ba ku tanadi abin da ya kamata ba. Hatta zurtumul maqabir, har kuka mutu, kuka bi an mutum fa dukhiltum fiha, mutuwa ta riske ku, aka ɗauke ku aka kai makabarta aka ruhe. Magada su yawo su dawo suna yasoson kayan gado, a yi ta gaba, a yi ta zuwa kotu, a yi ta rikici. Yanzu an manta da tsoho, an manta da tsohuwa, yanzu rikicin kayan gado ɗaya an kasa gaba. In ma Allah ya sa ya ba abin duniya ko sati ba a yi a manta da shi. Dama dama in 'ya'yan masu addini ne, in ba su addini gidajen da aka bar musu gado su kama zuwa da 'yan mata a ɗora disco gidan, a ɗora cocktail party da picnic, a ɗora shanholiya, a ɗauko 'yan matan banza, a sha ƙwaya, a sha komai. Dattijo shi ko yana kabari, kamisho na kai mai. ‘Ya'ya ko sallar jana'iza suka je ba su yi karatu ba, me za a karanta a roƙa ma tsoho gahara ma ba iya ba. Akwai yaran da a haka nan, wani ko sallar jana'iza bai iya ba, wata wankan gawan ma bata iya ba. Da an yi mutuwa faɗaɗe ta kai ta gudu ma ta bar gidan, sai an gama an ɗauke gawa an ta yi ta dawo. Allah ya ce kalla saufa ta'alamu, wallahi in ba ku gyara imanin ku ba wata rana Allah ya ce wallahi sai kun gani. In ba ku san da ana mutuwa ba, ba ku san da kabari ba, don ba ta zo kanku ba, kun ga suna mutuwa abin bai dame ku ba ko oho, Allah ya ce wallahi za ku sani, wata rana kanki za ta zo. Summa kalla saufa ta'lamun, Allah ya ce sannan wallahi wallahi za ki sani, ko me ta daɗe wallahi za ki sani. Yanzu an ce ki bari ba ki iya bari, an ce ki ba ki. Allah ya ce wata rana za ki sani, in magana mu magana tasha ce, in magana siyasa ce muke, wallahi za ki sani. Ta'lamun, za ku sani in ji Allah. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, Allah ya ce inda kuna da ilimi ilman yaqin, ilman yaqin, wallahi inda kuna da ilimi na yaqini, ma'ana abin da ido ya gani, la tarawunnal jahim, kuma lalle za ku ga wutar jahannama da idanunku. Za ku waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa waji'a yawma izin bi jahannam, za ku ga wuta da idanunku. Hadhihi naru lati kuntum biha tukazzibun, za ku ga wuta, za a zo da ita hilin kiyama, ku ga wadda take, ku ga nau'inta da rigimarta da kururuwarta kafin a fara hisabi. In an gama hisabi sannan kowa ya je ya same ta. In mutumin ya da imani ya tsere, in bai da kuma ta rutsar da shi, kamar yadda Allah ya faɗa suratul Maryam. Summa la tarawunnaha ainal yaqin, sannan lalle za ku ganta gani na yaqini. Summa la tus'aluna yawma idhin anin na'im, sannan Allah zai tambaye ku duk loma tuwo da kici na duniya da balaga ki har mutuwa, sai Allah ya tambaye ki ina ki samu loma tuwon nan, ta halal ko ta haram. Kohin ruwa da ki sha fiya wota nawa a duniya, sai ki yi bayani ina ki samu wannan fiya wota, na halal ko na haram. In kuma ba ke ki samu ba, mai gidanki ya samo, duk ɗaina.
In mai gidanki halal ya kawo maku, inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah zai shigar da ku aljanna da ke da mai gidanku da halaliya. In mai gidanki yaki halal yaki haram, duk da ya kawo ka arena mai da ƙoƙari, da ke da shi bai da sallah, ba ku da sallah. In kun yi sahur da haram, bai da azumi, ba ku da azumi. In kun yi buɗin baki da haram, ba ku da ladan azumi na buɗin baki, shi ma ba ya da. In kun sa sutura haram, ya samu haram, kayan gwamnati ya sato ya ɗunka muku, kuka yi sallah a zahar, bai da sallah, ba ku da sallah. Inna Allah amara almu'minina ma amara bihi almursalin. Allah ya umarci mummunai da irin abin da ya umarci manzanni da shi. Manzanni kuma Allah ya ce musu, ya ayyuha rusul kulu min at-tayyibati wa amalu saliha inni bima ta'maluna alim. Ya ku masu imani, Allah ya ce ku ci daga halakahin ku yi addini. Ba a sallah azhar sai sutura halal, sai abincin halal, sai ruwan halal, a yi arwala da su. In ka yi arwala da ruwan haram, babu sallah. In ki yi arwala da ruwan haram, babu sallah. In ka yi sallah da ruwan da sutura haram, babu sallah. Inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Bas ku da kuke shajja'a mazanku su je su samo su kawo hamama, komi lauje yayo ya kawo ya zama haki. Wallahi wata ran za a yayo a iska kaya ce aka ɗauko. Shi yasa sahabbai mata suke sahabbai suke ce ma mazansu, in kun samu halaliya ku kawo, in ba ku samu halaliya ba ku bar mu mu kwana da yunwa. Domin in ji matan sahabbai, wala nasbiranna ala jo, muna iya hankuri akan yunwar duniya, wala nasbiranna ala azabillahi yawmil qiyama, ba ma iya hankuri akan azaba Allah ranar kiyama. Haka matan sahabbai suke gaya ma mazansu in za su je kasuwa, in za su je gona, in za su je kiyo, in za su je su nemo musu abinci, sai sun gita musu sharaɗi, a dawo muna in ba a samu halal ba, kar a yayo kayan dukiya a kawo mana, mu yi badage badage da jin daɗi, mu yi ƙiba. Annabi ya ce duk naman da ya yi ƙiba da haram, wuta ce mafi cancanta da shi. Da Allah ya uwa sai ku yi haƙuri. Wannan muhadara nan ya kamata mu taƙaita ta saboda
All across ocean and land.